Ambatan Allah da yawa yakan ba wa bawa kariya daga duka abin da zai cutar da shi. Ka tuna hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ka waye gari ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Manzo Allah ya ce idan ka a shimfidarka kana tashi a shimfidarka kafin ka bar kan shimfidar, manzo Allah ya ce idan kai wannan ambatan, in kai wannan azkar din sau uku, manzo Allah ya ce a wannan yinin naka babu wanda yake cutar da kai sai Allah ya baka kariya. Ko mutum ne, in dai bawan Allah ne, halittan Allah ne, dabba ne, mutum ne, shedan ne, aljani ne, ba zai cutar da kai ba. Allah sarki zai tsare ka. Amma shi su ake ayi kamun su ake kai wannan zikirin kamun ka tashi a shimfidar ka. Sannan wata riwaya manzo Allah ya ce idan ka je za wani sahabi ya ce ya manzon Allah, idan ina bacci sai in dinga mafarki da yake firgita ni, ina mafarkin da yake razana ni. Manzo Allah sai ya ce masa ka dinga yin wannan azkar, a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. In za ka kwanta bacci, Allah zai tsare ka daga wannan nightmares, wannan mafarki da ke tsoratar da kai yana tayar ma hankalin. Sahabin ya ce tunda kwa na fara ban ƙara yin mafarkin da yake tada min hankali, yake ruɗa ne, yake razana ni a bacci ba. Ko kai yanzu kana irin wannan mafarki ko da yana danne ka, in ka fara da taimako Allah za ka ka nema ka rasa. Sannan kai in ka tashi da daddaren za ka yi ka kwanta, in za ka kwanta bacci ka yi, idan ka tashi da asuba kamun ka bar kan gadonka nan ma ka yi, Allah zai tsare ka daga dukkan sharrin masu sharri. Allah ka tsare mu. Allah.